Kun ga magana ta ta fito ko? Kamar yadda kuke gani, Fabrizio ya kawo cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fara damuwa, ko kuma ce ta damu matuƙa da girman kan da wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suke sawa kansu. Ƙungiyar ta bayyana cewar za ta zauna da 'yan wasan ta ji shin menene matsalolinsu, shin me suke buƙata, shin yaya commitment ɗinsu ga ci gaban team ɗin yake kasancewa. Na riga na gaya muku cewar babu team ɗin da zai yi nasara idan har bai ajiye san zuciya, 'yan wasan ba su ajiye san zuciya da san rai a cikin zukatansu ba. Maganan gaskiya da zan faɗa ne shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu akwai wannan disunity din. Akwai wannan disunity, wannan disunity din kuma shine kusan major reason da ɗan wasa Vinicius Junior muka ga ya a halin yanzu. Saboda me? Saboda barazanar shin idan na ce zan taimakawa ni kuma me zan amfana da shi? Kowa yana buƙatar a cikin wato attackers ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ɗan wasa Mbappe da ɗan wasa Vinicius Junior har ma da shi Bellingham ɗin, kowa akwai wani abu da ya ƙudure a ransa yake so ya cimma, ba wai nasarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin kai tsaye suke buƙata ba. Duk da cewar nasarar Madrid ɗin ma tana ransu, amma directly ko indirectly babu wanda yake so a yi outshining ɗinsa, ba wanda yake so a cikin su a yi outshining ɗinsa. Mbappe yana buƙatar ya zo ya kafa tarihi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, yana buƙatar ya ci Champions League, yana buƙatar ya ci Ballon d'Or, yana buƙatar ya ci abubuwa da dama. Kusan wannan shine ummul abaisin dawowarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, domin yana ganin cewa idan ya dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid duk wata matsalarsa ta duniya ta kau. Dan wasa Vinicius Junior ya ga cewar ya fi Mbappe daɗewa, ya fi Jude Bellingham daɗewa, don me yasa shi zai zo ya taimaka wa Mbappe? Shi kuma idan an at the end an zo ba da kyautar Ballon d'Or a ce Mbappe ya fi cin bal, a ɗauki Ballon d'Or a bashi, don me yasa zai haka? Bellingham shi ma yana ganin cewa ya cancanci a ce shi ma a dinga maganarsa a cikin wato jerin 'yan wasan da suke da damar lashe Ballon d'Or. So kun ga an samu rashin haɗin kai. Kowa yana yin abin ne domin ya ga shin shi me zai samu ko me zai yi kuma kwallaye nawa zai ci da sauransu. So kun ga kenan idan har ya kasance haka, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Madrid ta tabbata tana da babban matsala. So ƙungiyar ƙwallon kafa ta Madrid ta bayyana cewa za ta zauna da wayannan 'yan wasan domin ta ji menene matsalar su kuma ta gano yaya za a shawo bakin zaren. Wannan shi yake tuna min da cewar za a daɗe ba 'yan wasa irin na wato lokacin Messi da Ronaldo ba. 'Yan wasan da Messi ya samu a lokacin da yake Barcelona, they are willing to do anything. 'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Xavi, Iniesta, Busquets, Alves, they are willing to do anything saboda ɗan wasan Lionel Messi. Za su haƙura da duk wani abin da duk wani ƙudiri da duk wani buri da ke ransa saboda Messi. Haka zalika a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid haka Bale, Benzema sun yi wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo duk wani halacci da za su kashe kansu, musamman Benzema ya haƙura da burin rayuwar shi saboda Cristiano Ronaldo, kuma sun yarda cewa ana yi ne saboda a yi ci gaban team ɗin. To amma a halin yanzu gaskiyar magana ba na jin 'yan wasan yanzu suna da wannan zuciyar da za su yi irin abin da wayancan 'yan wasan suka yi. So wannan shine kuma yake disrupting attention, kuma wannan shine ummul abaisin dalilin da za sa zaka team yana ta fama. So ƙungiyar ƙwallon kafa ta Madrid ya dace a ce ta zauna da wayannan wasan ta ji menene matsalar su kuma ta nemo bakin zaren yadda za a yi a shawo kan matsalar domin a tabbatar da cewar ƙungiyar ta dawo kan layi kuma 'yan wasan suna bugawa ne domin tabbatar da samun nasarar ƙungiyar da kuma ci gaban ta, ba wai ra'ayin da ke ransu ko kuma wata manufa da ke da kowa ya kudure a ransa ba. Shin kuna ganin cewa idan ƙungiyar ƙwallon kafa ta zauna da wayannan wasan za a nemo mafita? Mu haɗu a comment section.